Domin idan gaban mace yana wari, ita ma gaba ɗayanta wari za ta ɗauka. Sai ki samu ganyen magarya da kuma almiski, ki rinƙa wanke gabanki da shi, garau za ki ganki fes-fes yana gabanki ya ta faman ƙamshi, babu dotti a cikinsa. Sai kuma mannewar gaba. Mannewar gaba, bushewansa shi yake kawo mannewa, yake hana zuwan ni'ima sakamakon bushewar da farjinki yayi. To ba haka za ki zauna ba. To gaba a bushe yake, to babu wani irin danshi-danshi, ina magana kuma? Mijinki da ya kusance ki zai je ki ƙandas ƙamas, babu wani ni'ima a tare da ke. To ta yaya zaman ku zai yi daɗi, yayi zama ku yi zama lafiya ƙalau? Kin ga kenan babu zaman lafiya, ke ma ba za ki so hakan ba, tunda ba jin daɗin rayuwar kike yi ba. Shi kuma idan ma bai sani ba, ba zai iya sakewa da ke ba, domin koyaushe a takure yake, kuma a takure zai rinƙa jinsa. To don haka ‘yar uwa, ki yi amfani da waɗannan abubuwa da zan faɗa miki. Idan kika yi amfani da abubuwan da muka yi bayani, da yardan Allah za ki samu lafiya. A ci gaba da bayaninmu kuma, miji na dare ɗaya. Ko kin san menene mijin dare ɗaya? To shine aljani mai auren mace budurwa. Zai aure ta ya hana ta tsayawa da namiji zance, ko kuma ya zo duk wanda ya zo ta ji ba ta son sa, ta tsane shi. Idan maganar aurenta ta taso sai ta lalace. Idan an yi magana da ita tsakaninta da saurayi cewar zai fito ya aure ta, sai magana ya watse, ba za ta sake jin ɗuriyarsa ba, ya tafi kenan. To yawan ciwon kai akai akai, faɗuwar gaba, yawan damuwa, lalacewar maganan aure, auren yarinya idan ya taso, yawan yin fushi ba gaira ba dalili, zama shiru waje ɗaya ke kaɗanki, rashin shiga harkan mutane da kuma ƙin yi musu magana. Idan har kina jin irin waɗannan matsaloli da na lissafo, ki gaggauta neman magani domin kada ki bari ki yi kwante a gari. Abu na farko dai, ki rinƙa wanka da ma'ul sabuni kina hayaƙi da ma'ul, ki rinƙa wanka da ma'ul sabuni kina hayaƙi da ma'ul sharri. Idan kina amfani da waɗannan abubuwa, da gudu zai sake ki ya bar ki ya kama gabansa, sai ki ga an daidaita magana, ke ma kin yi aurenki, kin zauna a ɗakin ki mijinki kamar kowace mace. Allah ya sa mu dace. Shi wannan matsalan yakan hana mata aure kuma yakan hana su haihuwa. Ga alamunsa: mafarkin jarirai, faɗuwar gaba, motsi a cikinki, ki rinƙa ji kamar ana motsi a cikinki, al'adanki ta rinƙa rikice miki tana yi miki wasa, ciwon mara, yawan faɗa tsakaninki da mijinki. Wannan ma alamomi ne na cewar aljani ya aure ki. Sai ki nemi magani, ki shirya domin neman magani kamar haka. Na farko, ki samu ma'ul miyahi da kuma rihatul hubbi. Idan kika samu waɗannan abubuwa, ki rinƙa wanka da su, nan take zai sake ki ya kama gabarsa da yardan Allah. Allah ya taimaka mana. Abu na gaba kuma, alamun aljanin da yake hana mata aure a rayuwarsu shine yawan ciwon kai, faɗuwar gaba, wasiwasi, zazzafan tunani, ciwon ƙafa, yawan rama, yin ƙiba haka kawai. Duk wacce take fama da wannan matsalan, to duka alamu ne na aljani. To maganin da zaki amfani da shi domin kore shi, ki samu ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, ki samu ma'ul mihayi, ki samu muzamzam, ki samu ma'ul wardi da kuma ruwan rijiyar ƙasa da kuma ruwan sama da kuma dawa'us sabuni. Ki haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya, ki rinƙa wanka da su da sabulun dawa'us sabuni. Ranar Juma'a za ki fara wanka da waɗannan abubuwa. Da zaran an sauko masallaci za ki yi haka na tsawon kwanaki 7. Kullum sai kin yi wankan nan da waɗannan abubuwa da kuma sabulun ɗin. Idan kika yi haka, ‘yar uwa, da gudu aljanin zai rabu da ke, Kuma cikin ƙanƙanin lokaci ki samu miji ɗan mutunci, ki aure, ki aurenki, kin fi ƙarfin kowane irin aljani. Ki gwada ki gani, ‘yar uwa, domin ki ƙwato wa kanki ‘yanci. Kada ki zama kwante a cikin unguwa ko kuma kwante a lokonku. Domin yin maganin hakan, kada abin ya dame ki. Ki hakan domin ke ma a dama da ke a cikin mata masu jin daɗin rayuwar aure. Macen da kuma take so ta samu mijin aure da wurwuri, to ta samu waɗannan abubuwa ta rinƙa amfani da su. Na farko, rihatul hubbi da kuma majalabul kairi. Sai ki ta yin turare da kuma hayaƙi da shi a cikin wata, insha Allahu za ki samu mijin aure. Ki jarraba, ‘yar uwa, ki ga ikon Allah. Allah ya sa mu dace. ‘Yar uwa, kada ki yi wasa da lafiyarki, domin da yawa hakan tana faruwa ga matan aure ko budurwa. Idan matar aure ce, sai ki ga ya haɗa ta da mijinta, ya hana su zaman lafiya. Haka kawai mata ta rinƙa jin haushin mijinta ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ba zan manta da wata mata ba da suka yi auren saurayi da budurwa da masoyinta. Gaskiya sun kasance masoyan ƙwarai, Surayya da kuma Sadiq. Masoyan juna ne na haƙiƙa, soyayyansu ta kai su ga yin aure. Suka tare a wani unguwa na daban. Maƙotansu wata mata ce da mijinta, yayin da kuma suke da 'ya'ya shida. A cikin 'ya'yan, babbar 'yarsu mace ce 'yar budurwa, sai kuma ƙannenta mata da maza. Ita budurwar sunanta Nasiba. Nasiba da ƙannenta sai suka mayar da gidan Surayya kamar nasu, nan suke yin wasanninsu. Da yake mijin Surayya, wato Sadiq, yana samun harkan kasuwancinsa, yana can abinsa, to kuma shi dama can ba mutum ne mai rowa ba, bare kuma yadda yake son Surayya. Hakan ne yasa ya sakar mata komai a wadace, babu abin da ta nema ta rasa, gashi ita kaɗai ce daga bakinta sai nasa. Amma fa shinkafa 'yar gwamnati ya ajiye musu buhu uku, taliya katan shida, makaroni ma haka, indomi, kwai kiras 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 ya ajiye musu, kafin kuma ya ajiye musu da kifin gwangwami mai kyau. Kai, ga su nan dai, mai katan tumatir na gwangwami, magi da su kori da su onga kuwa kala-kala zaki gansu a zube kamar banza. Ya siyo ɗanyen naman shi mai yawa ya ajiye nan fa Nasiba da ƙannenta za su ci abinci, har ma uwarsu Yalwa takan aiko ta ce Surayya ta bata abinci, ita bata gama nata ba. Surayya za ta zuba mata fal a kai mata. Ba abin da Nasiba da ƙannenta ba su yi a gidan nan, amma ba ruwan Sadiq, baya hana ta ba su abinci ko kuma wani abu makamancin haka. Shi da kansa ma yana musu alheri ya kai musu. Da sallah ta zo kuma zai musu ɗinki gaba ɗayansu su shidan nan. Yalwa ta rinƙa mamaki, tana ta godiya da san barka. Duk da sannan Surayya tana da laifinta, amma sai da ya mata sababbin ɗinkuna masu kyau guda shida masu tsada. Leshi mai tsada guda ɗaya, atamfa ta Ingila guda ɗaya, ya ɗinka musu shadda shi da ita, ya musu anko na surfani. Ta sha surfani. Ya sake ɗinka musu boyel tsadadde mai kyau, shi ma ya sha surfani. Ranar sallah kuma suka riƙa cin kwalliya, sun yi anko ba kaɗan ba. Ya ɗauke ta akan babur ɗinsa wadda samari suke yi su yi ta yawo a gari. Duk abin nan da ake yi, Yalwa tana leƙen su, yanda take ganin su yasa suna ta wasannin su suna dariya. Ta dafa shi ta hau babur ɗin nan, ya rinƙa gyara ta yana duban zaman nan nata. "Kin zauna daidai? Kin ji daɗin zaman?" Ta ce masa eh. Ya durƙusa ya jawo mata zanin nan na ɓarin nan, ɓarin dama da ɓarin hagu, ya gyara mata mayafinta. Sai kuwa sai da ya gyara ko ina, ya duba komai nata ya yi daidai. Bayan ya gama sannan ya hau ne suka tafi suna dariya har suka kule. Yalwa ta koma cikin gida tana cizon yatsa, ita wai a ganinta irin waɗannan masu ji da mata sangarta su, su shagwaɓa su, su ai da Nasibarta ya dace. Ina ma Nasibarta ce ta samu wannan dama zan kaɗe ɗan miji mai abin duniya haka. Haihuwar farko Surayya ta haifi ya mace. Yalwa ta ga yadda Sadiq ya rinƙa murna da ɓarin arziki ya rinƙa yi. Ta ga yadda aka yi da mai jego da ‘yarta ake musu yayyafin arziki.
Ga tarin ɗimbin abubuwan barka da aka zo na jaririya da na mai jego. Yalwa tana ganin kamar maƙociyar arziki ce ga ta nan a zaune hakan. Komai ita da ‘yarta Nasiba ake su ne a kai, su ci na ci su saci na sata. Sabuwar soyayya Sadiq ya fara yi wa Surayya da bebin nan nata da ta haifa, shine dai ɗan raino, ita kuwa ɗa ya fito ne daga jikinta kawai, ita koyaushe ta fito waje ta yi mata wasa, yana zagaye harabar ƙofan gidan da ita. Yalwa kuwa tana ta leƙensu tana kallon abin mamaki irin kyawawan rigunan da ake ta sawa bebi. Shahida ado kawai ake mata, ke zaki ce zaɓen sarauniyar ado za a kai yarinyar nan. Yarinya ta ga abubuwan barka da yarinya ta samu, amma kullum idan ya fita sai ya san abin da zai siyo wa yarinyar nan, daga abubuwan wasa zuwa abubuwan sawa. Shekaran Shahida ɗaya a duniya Surayya ta sake haihuwar ya mace. Yalwa tana kula da irin rawar jiki da murnan da Sadiq ya rinƙa yi kamar ba kwanan nan aka yi masa haihuwa ba. Shi kuwa kusan ko shi haushin haihuwar ‘ya'yan mata aka yi masa ma baya ji, ana ta tara masa mata, kai wannan ya zama sallamamme. Nan fa Sadiq ya rinƙa murna, ya buɗe bakin aljihu ya ta yi wa Surayya bishasha da kuɗi ita da ‘ya'yan nan nata ‘yan biyu. Ba a fi wata 6 ba sai ga Sadiq ya sayi mota, yana zuba Surayya da Shahida tare da ‘yarsu Yasira a mota suna tafiya yawon shaƙatawa, ya dawo da su da kaya niki-niki, komai akan idon Yalwa ake yi. Kullum tunaninta yadda za ta tura Nasiba ta shiga cikin gidan nan ne ita kullum tunaninta. Ita ko Surayya ta ɗauki Yalwa ne kamar ‘yar uwarta, komai suka ci sai ta aika mata, sai kuma su Nasiba da suka zo suka karɓi rabonsu. Duk sallah sai Sadiq ya yi wa Yalwa da ‘ya'yanta ɗinki, kuma Surayya sai ta ƙara wa Nasiba da kwance kala-kala. Duk yadda Yalwa take sa Nasiba a gaba tana yi wa Sadiq, yadda take sa ta ta yi masa kwarkwasa da shige da shishige masa da take yi, oho, shi kuwa ko kallo bata ishe shi ba. Ana haka kuwa wata rana Surayya ta kuma haihuwar ‘ya mace. Yalwa tana jerawa tana jira ne ta ga ɓacin ran Sadiq, sai ta ga murnan da yake yi kamar ma ba a taɓa masa haihuwa ba, wannan ne na farko. Mai sake jibgo musu abubuwan barka idan ita da yaranta, kai an sha shagalin da ba a sha irinsa ba ma fa tunda take haihuwa, domin kowace haihuwa da arzikin da take tafe. Wata 3 kuwa da haihuwar Samiha, Sadiq ya je Makka ya dawo, ya kawo Surayya uban tsaraba da ‘ya'yanta, ya siyo mata babban saiti na sarƙar gol har ma da zobe da abin hannunsu. Haka yaran nan ma mata dukansu uku sai da ya siyo musu yari da sarƙa na gol. Yalwa fa tana ganin wannan kaya baƙin ciki ya ishe ta. Nan take ta shirya ta tafi wajen bokanta ta sa musu kuka. Tana masa kuka, ka taimaka min boka, har yanzu yaron nan ya ƙi son ‘yata, bare kuma ta samu ta shiga gidansa ta haifa masa ɗa namiji wanda zai gaje shi. Ya ce to ai shi kenan, kin san komai na kuɗi ne, ke kuwa kin kasa sake kuɗi. Wallahi boka bani da ragowar komai na amfani, amma duk na bi na sayar saboda yaron nan ya so yarinyar nan, amma abin ya gagara har yanzu. To yanzu dai boka shiru ji kake yi, ni yanzu boka so nake ka haɗa Surayya, ka haɗa ta da aljanin da zai rinƙa buge ta tana yi wa mijinta rashin kunya da rashin mutunci har ya sai ya gaji ya sake ta. Idan dai aikin nan ya yiwu boka, zan san yadda zan yi na biya ka kuɗinka masu yawan gaske. Boka ya haɗa Surayya da aljani, haka kurin Surayya sai ta rinƙa fama da zafin zuciya, ta ji duk duniyan nan babu wanda ta tsana irin Sadiq mijinta, duk abin da ya sa ta ba za ta yi ba, ta yi ta masa masifa da rashin mutunci har da zagi. Ba ta yin girki sai dai kullum Nasiba ta yi ta washe baki, ta yi ta kwashe abubuwan da suke so, dama da Rabi abin da suke buƙata komai ta kai gidansu. Abin duniya ya biya dami Sadiq saboda baya samun kulawan shi da 'ya'yan shi wajen Surayya. Dole kafin ya fita da safe sai ya yi wa 'ya'yan nan nasa wanka, ya shirya su, ya haɗa musu breakfast sun ci, sannan zai tafi ya kai su makaranta. Daga nan kuma shi zai wuce wurin sana'arsa. Ba damar ya yi wa Surayya magana sai zagi da bakar magana, sai harare-harare. Da zaran hakan haka yake ta haƙuri. Lokacin da ya gaji ko sai ya shiga Yake gaya wa Yalwa don su mayar da ita kamar uwa ne. Yalwa ta ce ba komai, komai zai wuce, sharrin aljanu ne. Ya zo tana da wani magani, su kai ta can wurin wani mai magani. Aka bar Nasiba a gida, Yalwa ta kai shi wajen bokan nan. Boka ya ce ai aljanu ne suka hau kanta. Ya ba da kuɗi a mata magani. Sadiq ya ba da maƙudan kuɗi don a yi wa Surayya magani. Boka ya karɓa, ya ce bayan sati 2 su dawo. Har sun je gurin mota za su shiga, Yalwa ta ce tana zuwa. Ta koma wajen boka ta ce, boka, kada ka manta fa, ba ita za ka yi wa magani ba, magani za ka yi wa ‘'yata ta mallake zuciyar Sadiq, ka jefa masa ƙaunar Nasiba a ransa, ka yi masa duk yadda za a yi ya tsane ta, ita matar nan nasa. Boka ya ce ai an gama, tunda kika kawo min wadda zan rinƙa tsintar kuɗi a jikinsa, ai komai ma zan yi miki. Bayan sati 2 ko suka koma, boka ya sake tatsar Sadiq kuɗi mai yawa. Sadiq ya bayar, don shi ko nawa ne zai bayar, baya bai da damuwa idan dai Surayya za ta samu lafiya. Ana haka a hankali a hankali ya rinƙa jin ya tsani Surayya. Idan ta masa rashin kunyan nan ya mata dukan tsiya, ya ji san baya son ta. Shi kuwa yanzu Nasiba ce a ransa. Ko ma me ya faru ko yaya ne, kawai sai ya je ya gaya wa Yalwa, don ji yake yi dole ne ya sanar mata. Nan fa suka gama shanye Sadiq da kuɗinsa, suka bar Surayya da hauka. Gashi babu wanda ya taɓa sanin halin da take ciki, don shi mijin nata bai je ya faɗa ba. Ita kuwa ba ta cikin hankalinta, abinda ya ishi babarta ta ji koyaushe rabonta da ta yi waya da ‘yarta ko kuma ta zo ta gan mijin nan nata ya je gidan. Goggo ta zo gida ta ga halin da ‘yarta take ciki, ba ta da maraba da taɓaɓɓiya. Nan take uwar ta tsure. Da Sadiq ya shigo sai ta ga ko kallon inda take bai yi ba. Ta ce, Sadiq, lafiya? Me ya samu Surayya ne? Ya ce, oho, na sani ne? Baki ganta ba, ba ga ta nan baki tambaye ta mana. Ya yi ficewarsa ba tare da ya sake kula ta ba. Goggo ta je wajen malam da kukanta, ta yi masa bayanin halin da ta riski ‘yarta. Da malam ya yi istihara sai yake gaya mata halin da ‘yarta take ciki na turen aljanu da aka yi mata. Goggo ta sa kuka. Malam ya ce, ta ce, ka taimaka mini malam, Surayya ta samu lafiya, ina tausayawa waɗannan ƙananan yara nata, ta ce da shi. Malam ya ce, kada ki damu, za mu taimaka mata da ikon Allah. Malam ya haɗo mata abubuwan magani, ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya, ma'ul mihayi, muzanzam, ma'uwardi, ruwan rijiyar masallaci da kuma ruwan rijiyar kasuwa, ruwan sama. Ya haɗo mata waɗannan abubuwa duk, ya haɗa mata ruwan waje ɗaya, ya ba ta sabulun da wa'us sabuni, ya ce ta je ta riƙa wanka da su. Ki je ki rinƙa mata wanka da sabulun nan da kuma waɗannan ruwan har kwana 7, za ta warware. Za ki fara yi mata ranar Juma'a bayan an sauko daga sallan Juma'a a masallaci. Za ki fara mata daga wannan lokaci. Sannan ya bata rihatul hubbi da kuma majalabul kairi, ya ce wannan kuma ki rinka mata turaren hayaƙi da shi. Goggo ta koma gida ta zauna. Ranar Juma'a ana saukowa daga masallaci ta fara yi wa Surayya wanka da ruwan magani tare da sabulun nan. Tana gamawa ta yi mata hayaƙin turarukan nan. Ko da Sadiq ya ga Goggo tana kwana a gidan, bai ce mata komai ba. Shi ɗaya haka ya gansu, da ya ji ma ba zai iya haka ba, tana kula masa da yaransa, ya ce mata, bai ce mata komai ba bare ya gaishe ta. Ita kuwa Goggo sai mamaki take idan ta san yadda Sadiq yake girmama ta, don haka bata ɗauki abin da zafi ba, amma tana kula da yadda Nasiba take isa da gadara a gidan. Ta zo ta ce, Sadiq ya zo, in ji Yalwa. Cikin rawar jiki zai ce to, ya miƙe ya bi ta, ko ta ce ta zo. Yalwa ta ce, ka bada kuɗin kaza, ka bada kuɗin kaza. Ta masa lissafi da hanzari ya bata. Komawa fita ya gidan, Yalwa zai shige tana kula da su, to amma ita lafiyar ta take yi tukunna, bata damu da sauran ba. Cikin ikon Allah Surayya ta samu sauƙi, ta warware. Ranar da ta kwana 7 da yi mata maganin nan ta samu lafiya. Don aljanin nan da yake jikinta tuni ya gaji da azaba da raɗaɗi da yake ji, dole ya gudu daga jikinta ya koma wajen bokan nan, ya nuna masa yadda aka lalata mishi jiki. Ya ce don haka shi ba zai yadda ya koma kansu ba, zai ɗau fansa a kansu, shi da ya tura shi da wacce ta sa aka yi aikin. Nan take Surayya ta samu lafiya, hankalinta ya da jikinta, sai ciwon jiki da yake ɗan damunta. Shi ma kuwa Hankali ya warware. Goggo ta ce ta daina sakaci da addu'a, kuma ta dage da yawan sallan nafilfilu da neman tsari da kuma mugayen mutane da aljanu. Nan take Goggo ta yi wa Surayya sallama, ta koma gidanta, ta bar ta tare da 'ya'yanta. Tun da Goggo ta ba wa Surayya labarin halin da ta kasance, ta gaya mata jifanta aka yi kuma Yalwa ce don tana so Nasiba ta auri Sadiq. Abin ya ba wa Surayya tsoro, don haka ta karkatar da kanta akalarta ta koma ga Ubangiji. Ba ta yarda ta yi bacci da daddare, sai dai addu'o'i da neman tsari kawai. Surayya ta samu lafiya, ta warke. Shi kuwa Sadiq a lokacin nasa asirin ya fara tasiri a kan shi. Ya tsani ya ga Surayya lokacin da take ganin kyautata mishi kuwa, tana ganiyar kyautata mishi, take ƙara kusanta shi da bashi haƙuri da neman afuwa. A lokacin kuwa abubuwan labarin nan.